Shi annabin nan shine taskar iliminka al-makhzun, wanda ka ɓoye baka yadda wani ya sani ba. To da ka tashi zaka jibge ilimin, to a cikin zatin annabin nan ka je ka jibge su, in ji Sayyidina Ali. To waɗansu sai su ce to wai kun tayar mana da hankali, wai dan an faɗi haka. Ba hankalin da zai tashi, mu daɗi ma muke ji.
Wa shahiduka yawmal dini.
Kuma shine shaidarka a wannan wuni, shine shaidarka. Duk wanda kake ya samu shaidar annabin nan, to shikenan ya wuce. Shine shahiduka. A ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. To ita ce kalmar da Sayyidina Ali ya dawo da ita.
Wa ba'ithuka ni'matan.
Aka tambayi sayyidul wujudi, to yau kowa sai an mai shaida, al'umma ka za su yi wa annabawa shaida, kai ma kai musu shaida. To ya Rasulullah, kai waye shaidarka? Yace ni ne shaidar kaina da kaina. Yace an gama. Allahu akbar.
Wa ba'ithuka ni'matan.
Shine annabinka da ka faɗa ka ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Wa rasuluka bil haqqi rahmatan.
Kuma shine annabinka wanda yake abin aikowa da gaskiya don ya zama rahama ga talikai.
Allahumma afsah lahu fi adamika.
Allah, ina roƙonka ka daɗa yalwata wa annabi a cikin aljanna.
Wajzihi mudha'afat alkhair min fadlika.
Duk alherin da kai masa Allah, ina so ka kuma ninka wannan alherin.
Muhanna'atin lahu ghayra muqaddaratin.
Allah, ina so in ka halicci alherin ka bashi, ka sa kuma in ka bashi alherin ya dinga jin daɗin alherin.
Min fawdi thawabika almahlul.
Daga babban rabon nan na ladan nan naka almahlul, wanda yake abin saukarwa.
Wa jazil ata'ika alma'luli.
Da gwaggwabar baiwan nan taka a bar biyantawa, ita nake so kai taba wa annabi. Haka shugaba yake malam. To kuma duk abin da kai masa ɗin nan, duk abin da kai masa, billahi lazi shi ya cika. Gurinka abin zai kuma dawowa. Yasa masu yi masa salatin zaka ga suna bayyana da abubuwa iri daban-daban, alkhairai iri daban-daban.